Ana ta zagin iyayen da suka kashe biliyan 3 a birthday ɗin yaransu. Yakubu Producer ya jawa Ali Nuhu zazzafan kashedi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ana ta rikici da kuma cece-kuce inda aka fara zagin iyayen da suka kashe wa 'ya'yansu maƙudan kuɗaɗe kusan naira biliyan 3 a birthday kacal. Wannan labari dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta inda kowa ke ta tofa albarkacin bakinsa. Wasu na ganin cewa waɗannan abubuwa almubazzaranci ne da kuma abubuwan da bai dace ba. To a halin yanzu dai waɗannan abubuwa iya decoration da aka yi a gun da abincin da aka ci da kyaututtukan da aka bayar da abubuwa sun ja kusan biliyan 1.5. Inda daga bisani kuma da biyu da shi shi kaɗai ya ja kusan biliyan 1 da 'yan kai, wanda sauran gutsutsurun abubuwa kuma suka ja kusan sauran cikaton. To sai dai a halin yanzu an ga Rashida Mai Sa'a inda ta caccaki waɗannan iyaye, sannan kuma ta bayyana ra'ayoyinta kan cewa wannan abu kwata-kwata bai dace ba. To masu sauraro, ku gane wa idonku yadda aka fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen mu ne mana fatan alkhairi ne, kowa salama irin ta addinin musulunci. Wala za ku ga fuskata gaba ɗaya ba daɗi. Kun ga abin kanu lama daga asibiti na fito ɗazu-ɗazun nan. To na ga ba zan iya bari ma ni gaskiya in murmure ba, saboda abin nan ina ganin asibiti yana ta ci na. Magana ta domin Allah, gaya wa kanmu gaskiya. Kana sana'a, kana neman kuɗi, ka ebi wa'annan maƙudan kuɗin azumi sauran kwana 12 a cikin jihar Kano, a je a rinka facaka wai an yi birthday. Birthday fa aka ce, day ɗin bad. Fi sabilillahi, a zo a rinka wannan barin kuɗi. Jama'a Allah, ku sani fa, kuna ganin Samha fa saboda dala tana can EFCC sun riga sun kama ta. Yau ku fito ku rinka irin wannan facaka, ba ku da wanda za su ba ku shawara ne? Ko kuma su waɗanda suka zo gurin za su iya yin haka? Akwai fa mata 'yan kasuwa a gurin nan. Na imani da Allah, ko babansu ne mutu ya dawo duniya, aka ce ya dawo duniya, a haɗa mishi fati na murnar dawowarsa, kun ga dai ya mutu dai ya dawo, wallahi ba za su yi wannan abin ba. Amma a zo a ɗauki kuɗi, ba a muku faɗa ne? Ko kuma ba ku da mafaɗi? Ko kuma gonar kuɗin ce da ku? Ko kuma shuka shi kuke yi? Tsakani da Allah da Annabi, wannan abin saboda ɓacin rai da na san halin da 'yan Najeriya suke ciki da talakawan jihar Kano suke ciki, wallahi sai da na yi kuka. Abin nan ya so samun raina. Fi sabilillahi, mutane suna neman yadda za su rufa wa kansu asiri, a zo a rinka wannan ni ku akwai imani a cikin al'amarinku? Kuna jin tsoron Allah? Kun san za ku mutu kuwa? Wai aka ɗauko kaina har juyawa yake saboda ɓacin rai. Wai a ce an ɗauko wai mawaƙi wai miliyan 700, miliyan 700, wai a ce an kawo shi. Sai Allah ya nuna izina ya ba da iyakar shi. Wai aka ce ya yi missing ɗin jirgi, aka ebo kwarakwacensa da masu gashi shika a tsaye suka zo suka rinka tiƙar rawa. Har na ga ɗan gidan FMK shi ma yana ta buga capacity, wanda na riga na son wallahi tallahi ko za a ƙara mai shekaru a wani shekaru, wannan baiwa Allah ba za ta ɗauki kuɗi ta wannan facakan ba. Na san ana yin abin tana gurin, amma na san ranta a ɓace yake, saboda ta riga ta san ta aka ta samu kuɗinta. Wai yanzu a ce ba mai gaya muku gaskiya? Ko da yake wani mai waƙa ya ce samu kuɗinka kawai ka kashe, kakka bari a kashe maka sanda kake nema ba mai taya maka. To wallahi ni da kun buga capacity da private jet kuka tura wa Davido, kuka ɗauko shi, ko miliyan nawa ne, ko biliyan 1 ne, tunda ko decoration ma da aka yi muku duk duniya ma aka zo ba za a ce amani ne nan gurin ba, sai a zata a Ingila ne, saboda yadda aka ci darajar kuɗi, aka nuna wa kuɗi aiki. To Davido da Allah ya sa Allah ba zai kawo mana dirƙeƙen in ka in faɗa ba jihar Kano. To dai kun yi taro dai an kirawo su Ali Jita, su Ado Gwanja, su Ɗan Musa. To Ubangiji Allah ya nuna mana auren yaran nan mu gani. Ina jin san su Nawa da Azugubi da su Abdullatif Abdallah da Abdallal wane ne ma wa'annan can Larabawan, ko kuma a je a ɗauko Su Michael Jackson, au ashe ya mutu, to wanda ya gaje shi. Gaskiya jama'a, kusan darajar ɗan adam, kusan darajar kuɗi. Wallahi wallahi wallahi, idan suna kuke nema, idan ɗaukaka kuke nema, wallahi da kayan abinci kuka siya kuka raba shi a cikin jihar Kano, wannan kuɗin da kuka kashe, na rantse da Allah har sarkin Makka sai ya san labarin ku. Sarkin Makka Ƙur'ani sai ya san labarin ku. Ina ga a saka ku a 'yan lambar yabo, irin lambar da aka saka Baba Ganduje a ita, wayanda suka yi wa addinin Allah hidima, wallahi da kun fito a wannan jerin. Amma sai gashi kash, an lafta wa Davido kuɗi ya naɗe, ya ce bai samu jirgi ba, kuma ya ce shi no refundable money. To abu bai yi daɗi ba dai, ina muku jaje ta wannan gurin, amma ina taya ku baƙin ciki da wannan ɗaukan baki da kuka yi wa kanku. Wallahi don wannan ɗaukan baki ne, ba burgewa ba ne. Ni wallahi ba ku burge ni ba, kuma wallahi wallahi har cikin zuciyata ni ba hasada nake muku ba. Amma da kun yi birthday irin waɗanda kai yake ɗauka, ba za a ci ba, a ce a birthday wa an ba alfahari. Allah fa ba a mishi alfahari fa. Newa kake fa kullum faman tallan gurin ku kuke yi saboda kwastomomi su zo su siya, amma ku je ku kashe wai 1 billion, 1.5 billion, miliyan malala kashi kan gashin tinkiya fa, miliyan so dubu. Na rantse da Allah, a jihar Kano in aka yi door to door, miliyan biliyan ɗin nan sai an mutane da yawa sai sun amfana da 50,000 50. Kowane gida sai an buga musu ƙofa da 50,000 da buhun shinkafa. Ga watan azumi, watan ibada. Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Ni dai na ga ko Dangote bai taɓa yin irin wannan fatin ba, yayi auren yama wallahi, amma ban ga an yi haka ba. Dangote dai kowa ya san waye Dangote. Hai, ittaqillaha.
Kai. Yanzu Davido, me ya kawo Davido wurin nan dan Allah? Kai. Ka san wani lokacin mutuncin mutum ya yi yawa, sai abu kuma ya fara zama matsala, ya fara yin affected din shi. Yanzu da Allah, ta ina wa za ka samu kai wa Wizkid magana, ko kuma wa za ka tura wa ya Wizkid magana, ka ce wai kana so Wizkid ya zo maka irin wannan wurin dan Allah ya irin wannan abin? Kai, a ni fan ɗin Davido ne sosai, amma gaskiya wani lokacin in yi wani abin, kaga irin abin da Wizkid ba zai taɓa yi ba kenan. A ba wai magana girman kai ba ne, normally a inda Davido ya kai a rayuwa, ya kamata a ce ganin sa yayi wahala, amma ganin sa ya zamanto cewa ya yi sauƙi sauƙi yadda kowa zai iya ganin shi. A Davido, kai, ta inda bambancin su da Wizkid kenan. Yanzu Wizkid abin da ba zai taɓa yi ba. Wizkid ko yar gidan shugaban ƙasa ce kai. Oh, good. Oh my goodness, kai, all is well sha, tunda ma arewa ne ma gida ne ma, ba matsala, all is well.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Yakubu Producer ya ja wa Ali Nuhu zazzafan kashedi. Yakubu Producer dai ya bayyana wa Ali Nuhu wasu maganganu inda kan cewa ya daina sauraron tsinannun da suke haddasa bala'i a masana'antar Kannywood. Shi dai Yakubu Producer ya nemi Ali Nuhu da ya tsagaita da wasu abubuwa har sai an gane munafukan cikinsu. Lalle da alamu akwai wani kaso da za a yi a masana'antar ko kuma wasu kyaututtuka wanda Yakubu Producer ke so ya ankarar da mutane cewa akwai munafukai. To lalle ya kamata Ali Nuhu ya fahimci wani abu ganin yadda masana'antar ke cike da miyagu. Da sauran dai maganganu da Yakubu Producer ya bayyana, wanda hakan ya kamata kowa ya saurara kuma ya nutsu domin ya ji ainihin abin da ke shirin faruwa. Lalle irin waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kuma Ali Nuhu, duk abin da za su yi waɗannan mutanen 'yan hau matsiyata masu baki, masu baki na iyaye da 'yan unguwa, ka daina shiga sabgar su, ka ƙyale mu kawai da su, kawai mu za mu yi maganin su. Duk mutumin da zai tankar da cewa an ƙi a taimaka masa, wane ne wane ne a cikin irin waɗannan mutane 'yan hau mahaukata masu kunya a hauka a kansu, ka bani da su kawai, ka bani da su kawai. Na so in baku wannan labari abin da yake faruwa, wasu ba su fuskance ni ba, sun ga ina ɗora zagi, suke ganin kamar irin ko wane ne wane ne.
Cin amana ta akai. Da muka zo muna ta abubuwan abun namu na siya harkar siyasa, ya nemi in taimaka masa, na taimaka masa, na zo na dinga posting ɗin abubuwansa da boys da wani wane ne nasa. Aka samu aka kai gaci, aka ce aka kai gaci, in Allah da za a gani. To sai na ji labarin shekaran jiya an ce an bashi naira miliyan 30 a harkar. An bashi naira miliyan 30 da buhun shinkafa ƙwaya 100. Kun san me ya bani? 20,000 ya bani ko 18,000 ya bani? Wai gashi nan in haƙuran karɓa. Iya abin da zai bani kenan, iya abin da iniya kenan. Kai ka san ni na san ka sama da shekara 20, tun da ka san ni unguwar mu ɗaya da kai. Ka san ni unguwar mu ɗaya da kai. Sai da na tsaya ne nazari ma na gani. Sai na flash back na ce, au, ashe fa mahaukaci ne fa dan uwana. Domin lokacin da muna yara an taɓa kai mu asibitin Dawanau ni da shi. Shi ya shaye shaye na da baki, ni kuma lokacin ɗan matsala ta same ni aka yi Dawanau. Muka yi shekara 5 da shi a Dawanau. Shi kuwa na zauna na sha magani na warke garau da ni. Shi kuwa daga tsinin ne dan hau ne kuwa katanga ya ɗauka ya hauro da wuka ya ɗauko ya mahaukata da gudu zai kashe su. To shine idan no harkan nan. Ne maka uzuri guda ɗaya, haukan da ke kanka, amma haukan da ke kaina ya ci uwar naka. Billahi lazi haukan da ke kaina ya ci uwar naka. Yan midiya an so a mata jara tun je din nace a dakata a ƙyale ka. Ka tanka tukunna ka gani, ka tanka tukunna ka gani ga inda ake wasan zub da mutunci. To ke ma kuma ina mai ja miki kunne don kutumar ubanki. Ki bani haƙƙina ke ma. Ina mai ja miki kunne ki bani haƙƙina ke ma. Za ki kai ni ki je ki ɗaga mana hankali, ki sa mutuncin mu izube gurin yan unguwa. Yanzu an gaya miki wahala yan unguwa ana ce a raba masa fam ɗin goge. Ana cewa Rochas zai kawo kuɗi, Rochas zai kawo kuɗi, har yanzu shiru ba a kawo kuɗin Rochas ba. To ki kiyaye ni zan zo in fallasa miki asiri. Ke ba ai Abba Gida Gida bace daman ke. Zuwa kika yi kasuwar buƙata ta kaki daman. Da kai kuma gashi nan mahaukaci, wanda ma hauka yaushe mahaukaci zai kawo na jama'a? Ina yake da jama'a da zai kata? Ina yake da jama'a da zai kata? Dan Allah Allah ka ƙara saurara ɗin wannan yan tasha ɗin yan hau ɗin nan. Ina yake da jama'a da zai kata? Wanda an yi acting an baka, amma in an je can za a je a ƙwace shi. Wasan kwaikwayo kenan ake da hankalin jama'a. Karɓi ka karɓa kaza kaza, an je za a ƙwace. Fim ake shirya muku kawai. Yan siyasa, dan Allah ku hankalta. Ku hankalta yan siyasa, ku san wa za ku wa maye tallan wanda zai kawo muku jama'a da sauransu. Waye mai jama'ar? Waye mai jama'a da zai baku jama'a? Akwai yan fim din dai ga sunan masu capacity din, masu jama'a dai ga sunan dai. Manya masu capacity, ba sai na kira sunansu ba, sun sani. Amma Allah tuba, mahaukaci da wuka dan uwana, ina kai ina jama'a. Bindigar takarda da masa kwali. Saura episode 13.